Jama'a, barkanmu da sannu da wannan lokaci, sannunku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Farfajiya wanda yake zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri dai na ɗauko batutuwa daban-daban masu mahimmanci waɗanda suka shafi al'umma, kana ya ɗauko baƙi na musamman domin tattaunawa a kansu. A wannan rana, kamar yadda alkawari ya riga ya gabata cewa za mu ci gaba da tattaunawa akan wato ainihin gudunmawar kafafen sadarwa da kuma irin matsalolinsu. A wannan rana za mu karasa kamar yadda muka yi muku alkawari tare da babban bakon namu, Dr. Kawu Waziri daga jihar Gomben tarayyar Najeriya. Dr. Kawu, mu ne maka barka da shigowa cikin wannan shiri mai albarka.
Assalamu alaikum.
Masha Allah.
Assalamu rahmatullah.
To jama'a masu kallon mu, kada da ku sha'afa, za ku iya shigowa kai tsaye cikin wannan shiri daga ko ina kuke a faɗin duniya domin yin tambaya, neman ƙarin bayani ko kuma ma bayar da irin taku gudunmuwar ta kan lambobin wayan mu kamar haka: 002491834434688. Ku kuma wato ainihin ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku, sai mun ji daga gare ku. Haka kuma bugu da ƙari za ku iya wato ainihin bibiyan mu ko kuma turo da saƙonninku ta kafofin sadarwar mu na zamani kamar Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram a adireshin mu na New Africa TV Hausa. Shi ma dai za ku iya ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku, sai mun ji daga gare ku. Dakta, kai tsaye za mu shiga cikin wannan shiri, ko mu ce za mu yi ƙoƙarin ƙarasa shi kamar yadda muka ɗauko shi a makon da ya gabata. Sai dai kafin nan zan so dakta ya mana waiwaye, wanda Hausa ke cewa adon tafiya, na kaɗan daga cikin abubuwan da muka tattauna a wancan mako. Za mu so mu ji ko da wato ainihin abubuwa ne guda uku mafiya mahimmanci na wato ainihin ɓangaren sadarwa, kana kuma mu kuma shiga jin wato ainihin matsaloli da kuma illoli da suke faruwa ta ƙarƙashin wannan babban al'amari na sadarwa. A ƙarshe kuma sai mu kwararo da wato ainihin yadda za a magance matsalolin da kuma yadda za a ci gaba da bunƙasa yadda za a wato ainihin ci gaba da kuma samun alfanu a wannan ɓangare na sadarwa. A karan farko zan so a fara mana da manya-manyan muhimmanci na sadarwa.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar yadda muka fara, ko in ce muka fara gabatar da shirin tun satin da ya gabata. Wato kafafen sadarwa ɗina a wannan zamani da muke ciki, gaba ɗaya idan mun kula sun canja rayuwarmu. Suna da amfani waɗanda suke suna da yawa. Idan misali ka ɗauki harkan ilmantarwa, a yanzu ba wani abin da yake ilmantar da mutane, yake wayar musu da kai lokaci ɗaya, yake nuna musu abin da yake faruwa kai tsaye kamar harkar sadarwa ɗin. A da mun yi maganan cewa za ka zo kana zaune, kila makwabcinka na gefe kusa da kai yana nan garin ku daban, bai san halin da kake ciki ba, baka san halin da yake ciki ba. So amma a yanzu za ka sanar da mutum abin da yake faruwa, zai sanar da kai. So harkar sadarwa ɗin nan ta ilmantar da mutane abubuwa da yawa.
Kai tsaye kuma kila cikin ƙanƙanin lokaci.
Cikin ƙanƙanin lokaci, wanda ma a yanzu lokaci ɗaya kuna tare, kuna tare, kuna magana tare. So ba tare da sai an rubuta wasiƙa an tura ko wani abu makamancin haka ba. Kaga wannan kenan. Idan muka ɗauki misali na biyu, idan muka ɗauka wato harkar tsaro, musamman faman da muke da shi a Najeriya, wannan abu yana da matuƙar tasiri, domin akwai kamar jami'an tsaro suna ba da lambobin waya, musamman waɗanda harkan kidnapping da ya yawa da irin waɗannan abubuwan.
Tashe-tashen hankula, irin abin da ke
da ka ga abin da baka gane ba, ga namban waya, maza ka kira. Abin nufi shine ka sanar da jami'an tsaro take, su kuma sai su zo su ɗauki matakin da suka ga ya dace da matsala.
Ba tare da matsalar ta yi
Ba tare da matsalar ta yi nisa ba. Kaga wannan shi ma abu ne da yake da matuƙar muhimmanci. Sannan abu na uku, mun yi magana akan bayan ilmantarwa din kuma ɗaukar ilimi kansa.
A cikin
Domin ilmantarwa da muka yi magana wancan, muna magana akan wayar da kan al'umma ne, amma ilimi, ɗaukan ilimi, darasi. Yawa matsayinka na malami kana zaune yanzu, littattafai yanzu zaka daɗe ba ga mutum ya sai littafi ba.
Saboda irin
Kwarai da gaske. To ba littafin duniya da ba za ka same shi on net ba. Za ka ɗauki littafi ka karanta shi, ka yi aiki da shi, ka yi komai. So in ka tashi, idan yaro ne ɗalibi za ka ba ma darasi, A yanzu akwai harkar da zaka ba da darasi, kana nan kana ba da darasi, ana wani wuri. Akwai
Wato irin karatun nan da ake cewa karatun nesa.
Yawa, karatun nesa. Yanzu abubuwa din ya canja sosai. So yanzu akwai irin video conferencing, za a zauna wancan yana nan, kuna ƙasa daban-daban, amma kuna tattauna matsala ɗaya, duk kowa na ganin kowa.
Kuma a lokaci guda.
A lokaci guda. Kai me ka gani, kai kaza, kuna kowa na ƙasar shi daban-daban, amma kuna tattauna matsala guda ɗaya. So an samu ci gaba sosai sosai. To sannan idan muka duba matsalolinta kuma, kamar yadda satin da ya gabata dokta ya ce, to ita dama wuka ce mai kaifi biyu.
Akwai barin
Yawa, akwai ba yawa. To in muka duba matsalolin kamar yara mu yanzu waɗanda su ba su san menene fa'idar wannan abin ba, suna ɗaukan inda matsalar ta mummuna ɗin yake su ta amfani da shi.
Wato a nan suka fi yin amfani da wannan harkar
A nan suka fi amfani da shi. Yanzu akwai binciken da muka gudanar kwanan nan, bincike ne na ilimi wanda an tabbatar da cewa yara suna faɗuwa jarabawa fiye da tunani. Ba wai faɗuwa jarabawa yaro ya kasa cin jarabawa ba, za a yi jarabawa ya ci, amma abin a kansa babu shi. Tambayar da ake yi shekara 5 ko shekara 10 da suka wuce, irin tambayoyin da ake ma yara suke cinsa, idan aka yi shi bana ba za su ci ba.
Saboda wannan
Saboda wannan shine abin da ya lalata su. Ba wani abu ba ne in ka cire wannan, domin abin ya zo da ci gaban da ya kamata idan yaro ya san hankalinsa, ya san me ya kamata ya amfani da shi, zai masa amfani fiye da tunani. Amma matsalar shine idan suka tashi sai su duba su, a'a, yaushe labarin menene, a'a, wane waƙa ne Yawwa, wane waƙa ne, a'a, sabuwan aikin kenan.
Wace waƙa ce ta fito sabuwa? Ko irin wasan nan na game da ake da shi.
Game,
Dan yanzu har da wanda yake na wanda ake yin sa online. Kai kamar yadda zaka sadar da wani da yake can garin, kai kana nan, haka za a yi wannan wasan shi ma.
Akwai yaron da muka zauna da shi yake faɗa man kuɗin da yake kashewa duk watan sayan game online. Yana faɗa min yana kashe kuɗi, even though babansa yana da abin hannu.
Yana da hannu da shuni.
Yawwa, to babansa na tura mai kuɗi, ya ce min yana kashe kuɗin da ya kai 40,000 duk wata akan sai Yawwa, akan game.
Saboda harkan game.
Akan game. So kaga
Wanda kila zai buga nema da wanda bai san shi ba.
Sosai ma, ina san shi kuwa yana wani wuri.
Yana wata ƙasa, shi ma wata ƙasa.
To kaga idan har zai kashe wannan kuɗin akan sayan game ɗin, ina za ka yi tunanin da ɓata lokacin da ya yi kuma akai?
Haka.
Kaga zai zauna ne bayan ya saya din, domin ba wai kawai da ya saya shikenan an wuce ba. A'a, zai bayan ya saya, yanzu an gama aikin kuɗi ya ƙare. Yanzu saura aikin nishaɗin kansa da yake so.
Sai kuma aikin jiki da ƙwaƙwalwa.
Yawa, nishaɗin da yake so a jiki. Sai ya zauna kila ya awa 5, awa 10 yana abu ɗaya. Da ya gama shikenan, ba sallah ba barci.
A maimakon a ce wannan wahalar da ƙwaƙwalwa da aka dinga yi da jiki da ake ta abun nan ƙoƙarin a ga an samu nasara a cikin game ɗin.
Maimakon a ce a neman ilimi ake wahalar da kwakwalwan, amma babu, domin kwakwalwan nan da kake gani, wahalar da take sha, wahalar da take sha wurin ɗaukan darasi ya fi wahalar da take sha wurin aiki. Sai sa idan ka ci abinci haka, ka zo kana karatu, lokaci ɗaya inda nazari kake ka natsu sosai, awa kaɗan zaka ji sai ka ji ka fara jin yunwa. Ba don komai ba, saboda aiki ne da yake da buƙatar Aiki ne da yake da buƙatar kwakwalwar ta zo ta yi amfani.
Aikin nazari.
To kaga maimakon ka zauna yaron ya natsu ya yi amfani da wannan damar, kwakwalwar ta yi amfani da damar wurin yin nazarin ilimi, sai kuma a koma da shi wurin nazarin wani abu daban.
Lokaci.
To waɗannan su suka sa sai zamana shi kuma tunani dama yana ginuwa ne yau gobe, yau gobe. Da zarar ka fara gina rayuwan akan haka, shikenan, sai ka zama abin da ake cewa addicted. To in ka zama haka, kwakwalwan kanta, hankalinta dukka zai tafi akan wannan ne.
Ya koma can haka.
Ya can zai koma. Duk komai, duk abin da za a kawo maka yanzu, idan misali in yaro ya saba game ne aikin shi, idan malami ya zo masa aji, zai zauna ya natsu yana sauraron malami, amma jimawa kaɗan hankalin zai tafi can inda yake.
Zai tafi wajen wannan game zai dinga tunanin da game ɗin nan nake yi, da yanzu haka na kai mataki kaza a ciki.
Eh, zai tafi wurin wancan. To shi kenan. Sai sa na daga dalilin da ya sa idan yanzu ni da kai, duk yadda muka kai ga shekarunmu nan, idan wayanka ta kai ga wani rikicewa, in ka samu yaron da yake dan shekara 18 kace, "Don Allah wane, duba min kaza," abin da zai ba za ka yi ba. Kuma ba zan yi ba.
Cikin minti 2 zuwa 3 ya gama.
Ba don komai ba, saboda shi ya riga ya santa, ya saba da shi, kullum aikin kenan. Kwakwalwan ta tafi tana.
Wato irin abun nan ne kenan da ake cewa sabo tirken wawa.
Sabo yawwa, sabo tirken wawa. To wannan matsalar gaskiya ta rutsa da yaran mu sosai sosai.
To Dakta, a ɓangaren ku na koyarwa kenan, idan muka koma a cikin koyarwar dai kuma sai muka haɗa da gida, wato in muka haɗa da tarbiyya ta yara, shin shi ma akwai wani tasiri da
Na. Wato ai shi ne ma yake da tasiri. Wato tarbiyya kam a yanzu, kamar yadda satin da ya gabata na faɗa, ni wallahi in na zauna nakan yi tunanin generation na yaranmu na gaba, Allah kaɗai san abin da zai faru da su, domin ƙarnin da zai zo gaba.
Na'am. Wato ƙarnin da zai zo a gaba.
Domin idan ka ɗauki wayewar waya ɗin nan, gaba ɗayanta ba ta kai shekara 20 ba.
Haka.
Gaba ɗayanta shekara 10 kaɗan ne.
Haka.
Gaba ɗaya to shekara 10 kawai ta canja mana rayuwa. Ina za ka ɗauko shekara 20 gaba da za su zo?
Subhanallah.
Allah kaɗai san iya kalan technology da zai sake zuwa nan gaba.
Tunda yanzu ƙere-ƙeren ya kai ga wasu kamfanonuwan duk wata suke fitar da sabuwar waya.
Ƙere-ƙere duk wata, duk sosai kuwa, sosai ƙwarai da gaske.
Wasu duk wata 6, wasu sai shekara ɗaya. Kuma kowacce aka fitar da ita akwai wani abu da yake bambanta ta da tsohuwar da aka fitar kafin ita.
Yawwa, to shi ne abin da yake faruwa kullum. Ana samu su suna ci gaba ne, su dama tunanin su ko da ba ci gaba sai sa suke updating. Wani lokacin ma saboda samun kasuwa za a dai samu ko menene a samu a dan canja wani abu.
A ɗan canza dai.
Eh, a samu dai a dan canja saboda kasuwa. Kai kuma dama yara mu ƙoƙarin su shine kullum a ce shine yake da latest, kullum na sama, yawa, kullum na sama, na sama, na sama.
Saboda gasa.
To sai zama na yaro ne zaka gan shi abin da zai riga ko wani abu makamancin haka ba shi da abin da ya kamata, amma in ka leka sai ka ga wayar da yake amfani da shi, za ka yi mamaki.
Babbar waya ce ta zamani saboda yana so shi ma ya daidaita sahunsa da zamani.
Babbar waya, waya ta zamani. Saboda shi duk tunaninsa kenan a ce yau shi ma yana da shi. Idan bai da wayar nan, wallahi ka sa shi matsalar da yake shi yanzu gaba ɗaya duk duniya ji zai yi kamar ka rufe shi a ɗaki, kamar ka sa shi a wani kurkuku ne ka rufe shi.
Kamar an sa shi a wani kurkuku.
Sai ya zama na yara a maganan tarbiyya ya lalace. Akwai abubuwa da yawa idan ka shiga YouTube ɗin nan bai da control. Video ko na iri za a yi uploading a saka, yara za su zauna da dare suna ɗauka suna kallo, su tura ma wannan, wannan ya tura ma wannan, wannan ya tura ma wannan.
Kowane iri.
Aikin kenan. Zai zama mode of dressing namu. Yanzu rayuwar ce completely ta canja fa.
Gabaki ɗaya. Tun daga kan yanayin tufafi.
Yadda yara suke sa ƙwarai da gaske, yadda yara suke sa tufafi yanzu sai ka gani sai kai mamaki, ha to wannan ina ya koya? Sai ya ce ai a fim kaza ake, shikenan ya koya. Domin ko akwai wani mawaki kaza yawa.
Ko kuma akwai wani mawaƙi kaza shi ne ya fara yin wannan shiga.
Yanzu duba irin wani rawa-rawa da ake kawowa wadda na asalin su na abin da ake ce musu yan freemasonic ne, irin menene ne, yawa, su ne suke kawo waɗannan abubuwa ɗin.
Masu bautar shaiɗan da sauransu.
A ce
Kamar Dakta, idan muka ɗan yi waiwaye a 'yan kwanakin baya a nan cikin wannan zaure mun tattauna akan wata sabuwar rawa da ta fito, ita rawar faɗi ka mutu. Wanda shi ma a dai irin wannan kafofi ne aka samu yaɗuwarsa cikin al'umma, wanda a yanzu kusan za mu iya cewa musamman muka kalli ƙasarka ta Najeriya, yara ko mu ce matasa da yawa sun ruɗu da wannan rawa ta faɗi ka mutu.
Haka.
Har a jihar Kano ma wata yarinya ta faɗin kuma ta faɗi ba daidai ba ta kuma mutu.
To ka gani?
Duk ta sanadiyar
Wato gaskiya kai, in fact nakan in dai ya zauna nakan yi tunanin Allah kaɗai ya san fa abin da zai faru gaba. Abubuwa ne ake kawowa ake ta canja mutane tunani. Tunani ɗin nan damu shine dan adam. Gangan jiki kam ai wani abu ne da yake bin tunani kullum.
Haka.
Duk aka canja maka tunani, gangan jiki dole ta bi ta.
Wato akalar aka riƙe.
Akalar aka riƙe. Matukar an riƙe akalar ka an canja maka tunani, magana ya kare, an gama da mutum.
Haka.
Babu mutum. Kai da wannan kujerar ka zama iri ɗaya yi.
Haka.
Domin in ka juya ta yanzu, inda ka juya ta za ta bi.
Za ta zauna kuma ba za ta karkace ba.
Yawwa, za ta zauna. Ehe. To kullum ana so ne dama a canja ma yara tunani. Abin da ake so kenan. An kawo abubuwa iri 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 iri.
Haka.
Kaga misali idan ka ɗauka akwai da suna yin yawa, ehe, yawa, rawan da, a'a, rawan menene, yawa, ɗaya hannu ɗaya, duk suka kawo wannan.
Rawan dab da ake yi da da. Wani hannu ɗaya a sama, hannu ɗaya a ƙasa da sauransu.
Duk waɗannan da ka gani suna da manufa. Suna da manufa. Duk wani shape da kaga suka yi da shi, shape ɗin kansa da ya fita da shi da aka yi da shi, yana da wani abin, wani saƙo da yake so isa.
Wato wani yare ne wanda ake yi na ishara.
Yawa, na ishara. Wato ai in ya tsaya ma da sunan yare kawai da sauƙi. Akwai wata mummunar al'ada da ake so a shigar da ita ta wurin ne.
So akwai abin da ba za a fahimce shi ba, a fahimta shi da wuri. Zai zama yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya.
Haka.
Sai an zo an yi nisa kafin sai a zo a gane cewa ashe ga dalilin da yasa aka turo abi kaza.
Ashe an daɗe da faɗawa a rami ba a sani ba.
Yawwa, an daɗe lokaci an riga an rufu, an shiga an rufe. Shikenan an zo an gane illata kuma ba za a iya fita ba. So wannan kafofin yada labarai yana da illa gaskiya idan muka duba tarbiyyar yaranmu. Tarbiyya ta lalace, ko in ce tana lalacewa.
Haka.
Waɗanda suke aiki da ita a wurin harkar abin da ya kamance ta kaɗan ne.
Ba su da yawa a ciki.
Ba su da yawa, sam ba su da yawa.
To dakta, bari mu je hutu kana sai mu dawo mu ɗora akan inda muka tsaya. Jama'a masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, muna tare da ku a cikin shirin Farfajiya wanda yake zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa tare da ni Abdulaziz Rabiu Ji Kalima. Kun dai ji abin da shirin namu ne yake tattaunawa, ci gaba ne ko kuma mu ce ƙarshen shirin da muka fara akan wato ainihin amfani da kuma rashin amfanin kafofin sadarwa musamman na zamani. Za mu je hutu, kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Shine khalifatan. Ka mutu wani ya karɓa, ka matsa wani ya karɓa, ka gusa wani ya yi. Haka rayuwar take. Kakka damu dan Allah ya baka yau ya karɓe gobe. Me yasa aka umarci mai yin karatu ya fara karatunsa da neman tsari da neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai hidayatu irshadin wa ilmin. Hidayatu irshadin wa ilmin. Wannan shine aikin malamai da annabawa. Shi yasa malamai suke cewa ihdi fi'ila amrin liddu'a, ba a cewa fi'ila amrin, sai a ce fi'ilu du'a. Fi'ilu du'a majzum, alamatu jazmihi hasfa akhirih. Ita kuma maula, dan maula dama kaya yake samu masu kyau ya goge su, wani ma a mota zai zo. Kun ga a cikin malaman nan akwai wanda ya ce ciyarwa kawai za su yi, da mai ciki da mai shayarwa idan suka sha azumi ba za su rama azumin ba.
Ta jama'a, barkanmu da dawowa, sannunku da ci gaba da jimirin kasancewa da shirin Farfajiya wanda yake zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa. Kada dai ku manta, a wannan rana shirin namu yana tattaunawa ne akan amfani da kuma gudunmuwar kafafen sadarwa na zamani da kuma inda aka samu matsala wajen amfani da su, ma'ana dai rashin amfaninta a wani ɓangaren. Kada dai ku manta, za ku iya shigowa kai tsaye cikin wannan shiri namu daga ko ina kuke a faɗin duniya domin yin tambaya, neman ƙarin bayani ko kuma ma bayar da irin taku gudunmuwar ta kan lambobin wayan mu kamar haka: 002491834434688. Sai mun ji daga gare ku. Dr. Kawo Waziri, na dawo gare ka. Gashi mun je hutu kuma Allah ya dawo da mu. A matsayinka na malamin jami'a, za mu so mu ji a irin bincike da kuka gudanar ɓangaren ɗalibai masu karatu, shin wani ɓangare ne firin jaya tsakanin ɓangaren mayar da hankali sosai kan karatu Da kuma ɓangaren bibiyar kafafen sadarwar nan na zamani waɗanda ake amfani da su musamman a wajen matasa.
Ai wannan kam sanannen abu ne ai. Wato a yanzu kusan duk hankalin yara ya koma akan social media fiye da maganar karatu. Wai maganar a ce yaro ya yi karatu, ya nutsu ya yi karatu don ilimi, ya fahimci ilimin, wannan kam kusan kamar sun wuce nan ne.
Na'am.
Abin da suke da buƙata kawai shine ya za a yi ka ba su grade, sun wuce.
Mm. Kawai darajar suke so da maki.
Yawwa, shikenan.
Mm.
In ba mataki ma ka ɗauka ba, yaro ba zai zo aji ba. A yanzu haka ake.
A aji ma karan kansa.
Ƙwarai da gaske, zuwa ma ba zai zo ba. Wanda ya zo ɗin kuma da wayarsa na hannunsa, yana sunkuye kansa kan ƙarƙashin benci in ba ka kula ba.
Mm. A lokacin da ake darasi ko?
Ana malami na gaba yana ba da darasi, shi kuma yana gaba, yana hankalinsa na kan waya.
Subhanallah. Ƙila ma yana magana ne da abokinsa da bai zo ba.
Sosai, ƙwarai da gaske. Ai har sai ka ga yadda suke yi, sai abin ya baka mamaki.
Mm.
Yaro zai zauna, idan ka zo wasu za su ce to wasu malamai za su ce duk kowa ya kashe wayan shi.
Mm.
To da yake waya din ba dole sai ka kashe ba, za ka iya sawa a silent kai duk abin da kake so ko da wace iri ce.
Ba tare da ta yi ƙara an ji ko wani abu ba.
Yawwa, ba tare da ta yi ƙara da za a ji ba.
Gashi kuma ba mutum biyar ba ne ko shida da za a iya ido ya hau kan kowa.
Yawwa, to babu nan duk.
Mm.
Saboda haka zai zo malami na ba da darasi, yaro yana chatting ko yana wani abin shi da yake so ko yana kallon bidiyo ko wani abu makamancin haka. Saboda haka hankalin su gaba ɗaya ba akan karatun yake ba yanzu.
Mm.
Babu shi akan karatu.
Wato sun fi mai da hankali akan wannan.
Sun fi mai da hankali akan
Idan aka shiga jami'a ko kuma makarantu na gaba da sakandare, wasu lokutan kakan ga mutum ya nutsu shi kaɗai yana karatu. A baya idan muka waiwaya. Har yanzu akan samu irin waɗannan da yawa ko kuwa?
Ai anyway za a iya samun ɗaya amma babu su da yawa yanzu.
Mm.
Gaskiya babu su da yawa.
Wato yanzu in ka ga mutum ya nutsu ya saurara yana kallon wani guri guda.
In ba a sai sa wato saboda ka san Bahaushe ce wai karen bana maganin zomon bana.
Haka.
Sai sa idan mu ma muka ɗan gane waɗansu abubuwan da yaran suke yi, sai mu ma mu ɗan kauce musu don a samu dai idan ka bar su ɗin ba za su yi komai ba.
Mm. Na'am. Mm.
Idan yanzu yaro ya zo aka zo aka ba da kullum, idan aka zo misali aka ba da darasi, sai in ce muku to ga assignment, ku je ku yi wannan.
Mm.
Wani lokaci idan na ga dama zan ba wa kowane yaro, zan ba shi ɗaya, kowa da nasa, kowa da nashi daban-daban, ba za ka kwafi na wani ba.
Mm. Kowa daban. Ta yadda babu mutum ɗaya ba zai je ya raba wa ragowar ba.
Yawwa, sannan kuma ni ba za ka yi typing ka kawo min ba, rubutun hannu nake so.
Mm.
Domin ai shine maganan karen bana maganin zoman bana, domin kowa ya san kowa ne.
Na'am. Tunda an ce a je a cikin minti 5 zai iya fitar da shi gaba ɗaya.
Cikin minti biyar dama copy zai sai pasting shikenan.
Mm.
Kawai dama in ya duba kwamfuta ya downloading ko a wayan shi ya downloading a wayan shi, shikenan sai ya tura kwamfuta an yi copy, shikenan sai ya pasting sai a baku.
Ya ɗauko shi. Mm.
An riga an gama, an wuce wurin.
Halas, an wuce wajen.
To rubutu za ka yi.
Mm.
So in ko rubutu ka bashi ya yi, ko da can ɗin ya ɗauko dai rubuta wanda zai yi da hannu dai dole sai na karantawa ne.
Mm. Haka.
Ehe. So hankalinsu ya canja. Da yadda za ka ga yaro ya zo ya natsu ya yi shiru ana karatu.
Mm. Haka.
Yanzu gaskiya yawancinsu ba haka suke ba.
Mm. To Dakta,
Idan ka ga yaro ya natsu to waya ce a hannun shi.
a da idan malami ya gama darasi ko kuma ana cikin darasi, mai yiwuwa wata tambaya ta yanko ko kuma ya yi tambaya akan cewa masu tambaya su wato ainihin yi tambayar su, za ka ga an ɗaga hannu da yawa saboda hankali da ido da jiki da komai gaba ɗaya an bawa shi wannan malamin saboda ɗaukar wannan darasin.
Mm. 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 Eh. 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 Eh.
A yanzu ana samun irin wannan tambayoyin da yawa kuwa?
Ai, ai barin faɗa maka, ina ga shekara wurin 5 kenan baya wani professor yake ina zaune yake faɗa.
Mm.
Yake yana yi ma yara, yana karantar da yara ne, sai yake cewa yanzu banza muke ci.
Mm.
Yanzu banza muke ci.
Na'am.
So ni ma ban gane me yake nufi da banza muke ci ba.
Mm.
Sai ya ce a da idan suna darasi yara za su yi ta tambaya, da yaro ya ga abin da bai gane ba zai ta tambaya, za su yi ta tambaya a ba su amsa, wani abin a ce to ku je ku nemo mana da kanku, domin ba komai ba ne mutum ya sani.
Mm. Mm. Haka.
Yau to ya ce yanzu za ka gama darasi ka ce akwai mutane tambaya, babu.
Babu saboda hankalin an raba shi biyu.
Eh, dama hankalinsu ba nan yake ba, dama duk tunanin shi shi kai sauri ka fita ajin shi, damuwan sama kenan.
Shi ba ma damuwar kai sauri ka fita aji, shi ya ka dame shi ne zaman da kake a class ɗin damun shi kai.
To dakta, idan muka sako ƙasa daga kan wato ainihin ɗalibai na jami'a, wani lokaci zaka ga musamman masu hannu da shuni sukan saya ma yara ƙanana wanda bai wuce shekara 10 ba ko bata wuce shekara 10 ba ko ma ƙasa da haka, shekara 9 ko kuma sama da haka kaɗan, shekara 12, 13, za ka gansu da irin waɗannan manya-manyan wayoyi na zamani. Ba kuma a iya nan aka tsaya ba, shi ma a wannan shekarun nasa ya iya shiga dukkanin waɗancan saƙo da lungun da ake shiga.
Wato ai baka sani ba, ni ina da wani ra'ayi. In duk uban da a ce zai zo ya nemi shawara a wurina, domin lalle lalle kamar da muka sani, wayoyi na zamani din suna da amfanin su. In har za ka saya ma yaronka waya, to ka saya mashi kwamfuta da modem, ya fi sauƙi. Saboda kwamfuta ɗin nan da modem, kusan duk abin da za ka yi na neman ilimi za ka yi da shi. Sai dai shi akwai abubuwan da kila ba za ka yi da su ba, ba za ka yi da ita ba idan na irin social media din ba za ka yi da ita ba fiye da a ce da waya ne.
Na'am. Ko da za a yi, ba za a samu jin daɗi
ba za yawwa, shine abin da zan faɗa. Ko da za a yi, ba zai gamsar kamar da a ce da waya ba ne. To idan buƙatar shine ya zama dole sai an saya ma yaro irin waɗannan abubuwa ɗin, ya fi amfani a saya mai kwamfuta, a saya mai modem. Za ka yi, yawwa, za ka yi downloading, za ka yi browsing, ka duba ka gani abin da ya kamata ka yi karatu a kai da sauransu. Amma wayar nan, yaro za ka ga yaro ƙarami sai a ce ai dole sai an saya mai waya saboda karatun sai da shi.
Sai da ita.
Yanzu abun ya canja. Duk ba haka ba ne.
Wato da za a bi wancan hanyar da ka riga ka zayyana, za ta fi abun nan.
Da ya fi. Da ya fi gaskiya.
To dakta, ina ganin kai tsaye za mu ji shin akwai wani ɓangaren shi ma da yake taka rawar gani a ɓangaren sadarwa bayan muka ɗauke wayar salula da kuma irin abin da ke faruwa tsakankanin ɗalibai, musamman in muka kalli irin kafofin sadarwa kamar talabijin, yadda kamar a yanzu haka ɗin nan muke gabatar da wannan shiri ta kafar sadarwa na talabijin ko kuma a gidan rediyo. Shin su ma akwai wata gudunmawa mai yawa da suke bayarwa, kuma akwai wani inda aka samu tasgaro a nasu ɓangaren?
Ai nasu shine ma ya fi muni, zan faɗa maka. Domin su ne ummul kaba'isin canja wa al'umma tunani. A da idan ina tuna, idan aka faɗa labaru aka ce a gidan rediyon Kaduna ai an ce kaza, ji ake yi kamar a ce an yi an gama ne. Kowa yana ɗaukan wannan abin, yana ɗaukan shi da muhimmanci ta yadda lallai lallai abin ya faru.
Gaskiya ne, wato kamar wani saukakken abu ake
Kamar ƙwarai da gaske. In har aka ce ai a rediyo an faɗa abu kaza, shi kenan magana ya ƙare. To yanzu da kafofin sadarwa ɗin suka canja, ya zama da kafofin sadarwa suka canja, masu aiki da su ma suka canja, duka biyu aka samu matsala. Sai ka ga mutum yana zaune sai ya tura saƙo ta kafafin yada labarai ɗin, wadda in aka bi diddiginsa sai ka ga ba haka ba ne. Misali kwanan nan Minister of Information Lai Muhammad ɗin ya faɗa cewa ai ana ciyar da Zakzaky da miliyan 35 a wata. Gwamnati na ciyar da shi. So aka fito aka yayata shi, yan jaridu suka yayata matsayinsa na Minister of Information na Najeriya fa. Matsayinsa na wannan a Najeriya dai inda harkan sadarwa ne shine iya.
Shine babba haka.
Daga baya sai 'yan jaridun suka dawo suna neman afuwa daga gare shi cewa sun yada abin da a cikin shi ba haka ba ne.
Wato akwai wani ƙarin gishiri.
Akwai wani ƙarin gishiri ko wani abu makamancin haka da bai kamata a ciki ba.
ko abu makamancin haka.
Kaga ka duba wannan fa shi kenan, ina ga a ce ni na faɗa ko kai ka faɗa.
Wanda bayan fitar wannan labari mutane sun yi ta tofa albarkacin, sama da mutane miliyan kaza sun tofa albarkacin bakinsu a
Yana fita dama an riga an yada shi. Ai shine matsalan social media ne, yana zuwa dama jira ake yi. Shikenan yanzu nan za a jefa can, a yada can, a yada can, a yada can.
Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Cikin ƙanƙanin lokaci. Duba abin da ya faru na sojojin Najeriya da aka kashe just recently, kwana 4 ko 5 baya.
Lokaci ɗaya bidiyon ya zo yana watsuwa har sai da gwamnati ta ce za ta ɗauki mataki akan duk wanda ta ga yana yaɗa bidiyon.
Haka.
Ka gani? Saboda kafofin yaɗa labarai ɗin yanzu su kuma su suke tura, su suka dawo maimakon suna wayar da kan al'umma, sai kuma su ya zama su ne yanzu suke dulmunar da kan al'umma ɗin. Ko dai although da yake ba ɓangare na ba, amma zan iya ce akwai waɗanda suke shiga harkar ba tare da ƙwarewa ba.
Aikin na jarida.
Yawa, aikin na jarida ba tare da ƙwarewa ba.
Na'am.
Wani kuma da yake dama abin ya zama yanzu kusan ya zama kowa da nashi ne. Yanzu ga irin blogs ɗin nan, za ka zo ka yi creating blog naka, za ka dinka turawa, kusan kamar jarida ne kuma kusan kamar gidan jarida ne ai.
Sosai.
In aka ce a blog na wane ne, da labari ya zo maza maza, kai kaɗai ka ne fa. Kaga gidan jarida ba haka yake ba.
Haka ne.
Amma yanzu kai kaɗan ka ne, ba a san yadda ra'ayinka yake ba, ba a san gaskiyarka da ƙaryarka ba, ba a san professionalism naka akai, a'a ka kware ba ka kware ba, ba a sani ba. Amma dai kila abin da ka karanta shine information science, ka san yadda za ka yi creating blog, shikenan sai kai creating blog naka, kana zaune a gida, baka san ka'idojin komai na aikin jarida ba, duk labarin da ya taho maka sai ka tura shi.
Babu wani lasisi da aka baka na ka je ka zama kana wato
Ba ba wanda ya san ka. Shi ba in ba online din ba, ba a san ka ba.
Wato an samu masu naɗa kansu a matsayin 'yan jarida kai tsaye ba tare da
Yawwa, to kaga yanzu kai tsaye za ka naɗa kanka. To waɗannan gaskiya sun kawo matsala da yawa. Su ɗin kansu sun kawo matsala da yawa, sannan kuma ci gaban da aka samu shi ma ya kawo matsala da yawa. Dukkan su suka haɗu. Sai sa na ce maka da su masu yin sun canja, da shi ma abin da ake yi da shi ɗin shi ma ya zo ya canja.
Da kuma abin da ake yi a kansa. To masha Allah, dakta, za mu je hutu sai mu dawo mu ji yadda za a magance waɗannan matsaloli baki ɗaya. Jama'a masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, muna tare da ku a cikin shirin mu na Farfajiya, inda wannan rana muke tattaunawa akan wato ainihin matsaloli da kuma mahimmanci na wato ainihin sadarwa, ko mu ce muke karasa wannan shiri kamar yadda muka ɗauko shi a makon da ya gabata. A karan farko da kuma karo na biyu kun ji matsaloli da kuma wato ainihin nasarori da akan iya samu cikin wannan al'amari a waiwaye da muka yi na adon tafiya. Yanzu za mu je hutu, kana mu dawo a cikin shirin namu sashi na uku domin jin yadda za a magance waɗannan matsaloli. Kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Shine khalifatan. Ka mutu wani ya karɓa, ka matsa wani ya karɓa, ka gusa wani ya yi. Haka rayuwar take. Kakka damu don Allah ya baka yau ya karɓe gobe. Me yasa aka umarci mai yin karatu ya fara karatunsa da neman tsari da neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai hidayatu irshadin wa ilmin. Hidayatu irshadin wa ilmin. Wannan shine aikin malamai da annabawa. Shi yasa malamai suke cewa ihdi fi'ila amrin liddu'a, ba a cewa fi'ila amrin, sai a ce fi'ilu du'a. Fi'ilu du'a majzum, alamatu jazmihi hasfa akhirih. Ita kuma maula, dan maula dama kaya yake samu masu kyau ya goge su, wani ma a mota zai zo. Kun ga a cikin malaman nan akwai wanda ya ce ciyarwa kawai za su yi, da mai ciki da mai shayarwa idan suka sha azumi ba za su rama azumin ba.
Jama'a, barkanmu da dawowa, sannunku da ci gaba da jimirin kasancewa da shirin Farfajiya wanda yake zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa, wanda a wannan rana muke tattaunawa akan wato ainihin mahimmanci da kuma gudunmuwar da kafafen sadarwa suke bayarwa, da kuma wato ainihin rashin mahimmanci ko kuma matsaloli ko illoli da suke fita ta waɗannan kafafe na sadarwa. A ɗazu mun tattauna akan, ko mu ce mun yi waiwaye akan matsaloli da kuma wasu daga cikin nasarori da ake iya samu. Yanzu kuma kai tsaye za mu je yadda za a magance irin waɗannan matsaloli da suke faruwa kan kafafen sadarwa na zamani. Sai dai kafin nan, za ku iya shigowa kai tsaye cikin wannan shiri domin yin tambaya, neman ƙarin bayani, ko kuma ma bayar da taku irin gudunmawar akan wannan batu da muke tattaunawa ta kan lambobin wayan mu kamar haka: 00249183434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku, sai mun ji daga gare ku. Dakta, ka ji abin da za mu tunkara yanzu, kuma za mu ji yadda za a wani irin hanyoyi ya kamata a bi domin magance waɗannan matsaloli waɗanda suka yi ƙarfi a cikin al'umma kuma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ga shi ana tunanin ma ga yadda yau take, ina kuma ga gobe. Yaya ya kamata a yi? Za mu so mu ji a fare mana daga cikin gida, wato ɓangaren iyaye kenan. Shin an samu wani sake ne na rashin bibiyar yaran da kuma bibiyar abin da suke yi, koya abin yake? Ya ya kamata iyaye su tashi da wato ainihin ƙoƙari wajen magance wannan matsala?
To, gaskiya wannan matsala idan ana son a magance ta, akwai ɓangarori guda biyu waɗanda suke su ne suke da muhimmanci sosai sosai a kai, ko in ce guda uku.
Na'am.
Na farko daga ciki, hukuma. Musamman mu a Najeriya, kamar yadda muke magana.
Na'am.
Musamman a Najeriya ya kamata a ce akwai dokoki. Ba za ka shiga harkar jarida ɗin ba, ko ba za ka shiga, ko ba za ka yi creating blog naka kai ta watsa labarai duk irin wanda kake so ba.
Yadda ka ga dama da irin yadda kake so.
Yawwa, har sai an san kai wane ne, me ka karanta, me ka yi, me ka sani a kai, ka san ƙa'idojin aikin, baka sani ba, dole a maka rajista, to ga ƙa'idojin shi, in ka saba ƙa'ida ga hukuncin da za a yi maka.
Haka.
Dole ne ya zama sai akwai waɗannan.
Na'am.
Sannan yana da kyau ya zama gwamnati tana ɗaukan matakai manya akan tura labaran ƙarya ɗin. Kamar yadda satin da muka yi magana a kai cewa a Buhari nan wani sabo ne a kai. Kaga irin waɗannan abubuwa maganganu ne da za su iya rikita ƙasa.
Haka.
Maganganu iri-iri. Ba shi kaɗai ba, suna nan suna ta faruwa. Yau a kawo a ce wancan, gobe in ka ji wata magana, kowanne rana har sai ka ji wata magana wadda in aka bibiye ta, aka bibiye ta, har sai ta kai a ce za ta iya girgiza ƙasa.
Kowace rana akwai sabo da zai fito. Kamar dai wannan magana da aka ce wai an yi wani sabon shugaba Buhari ba wancan ne.
Yawwa, kaga kamar wannan magana ce da take da girman gasken gaske, wadda matuƙar haka ne, matuƙar an sani ƙarya ne ko ƙirƙira waɗansu suka yi, ya kamata a bi su duk inda suke, a kama su, a musu hukuncin da ya dace. Domin ba wai don su kawai ba, tunanin rikita ƙasa da zai yi, illa da zai iya kawo ma ƙasa shi za a duba, ba su za a duba ba.
Na'am. To dakta, kana ganin kenan ya kamata a ƙara wa ita hukumar kula da wannan harkoki na sadarwa ƙaimi da kuma ƙarfi kenan?
Ai gaskiya
Tunda akwai ta dama kuma akwai ma'aikata da suke aiki ƙarƙashin ta?
Ai ba kaɗan ba ma, wato dokokinmu ne gaskiya na Najeriya. Kamar yadda ba ni na fara faɗa ba, wani professor na law ya faɗa, ya ce dokokin Najeriya kusan dukkansu sun zama kamar kwandon shara. Ya kamata a sake su.
Wato a rubuce ga sunan.
Eh, a rubucen ma ba su da tasiri na kirki. Za ka je ka saci kuɗin da ya kai biliyan 100, sai ka ji an ce an yanke maka hukunci za ka biya miliyan 5. Haka dokar Najeriya ta ce. Wannan wani irin shirme ne. So dokokin namu ne ya kamata dukkansu a ce an sake su, an gyara. Ya kamata su yawa, su zama suna da tsauri sosai.
A sabunta.
Zama suna da tsauri sosai.
Wato a dinga yin abun da na tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro.
Dole ne ai, musamman ƙasa irin Najeriya, al'umma akwai yare daban-daban, akwai addinai daban-daban, akwai zamantakewa daban-daban. So tun da yadda aka bambanta ɗin nan, in ba dokoki ake da su masu ƙarfi musamman akan harkar yaɗa labarai ɗin, in ba dokoki ake da su masu ƙarfi Da za su hana tura irin waɗannan munanan saƙonni da za su iya kawo rikici ma ƙasa ba, to za a shiga matsalar da wata rana ƙila ba za a iya fita ba. Allah ya kiyaye, ba ma fata shi.
Amin.
So gwamnati ne kamata ta ɗauki mataki sosai sosai, mataki sosai kuwa. Yanzu misali kamar ƙasar Saudi, akwai website da ba za ka iya shiga ba, ba ka shiga ba.
Saboda gwamnatin ƙasar
Saboda tana da doka. Ko za ka gwada shiga, za ka ga is blocked.
Yana rufe.
A rufe ne. So ba za ka iya shiga ba. So kaga ai, ba zai yi ba a ce a'a, idan ka shiga Google site ko wani abu makamancin haka, duk abin da kake so na information za ka nema ka samu.
Yanzu kamar irin wato ainihin fina-finai da suke gurɓata tarbiyya, kamar fina-finai da suke nuna tsaraici na mutane.
Fina-finai na gurɓata tarbiyya, to Mu a Najeriya sai a ce ai Najeriya is a secular country, wai ƙasa ce da bata da addini.
Kana ganin dakta
Shine wani yake cewa to ƙasa ce da bata da addini, amma kuma dai ranar Ladi ana ce a je a yi hutu don masu coci su tafi, ran Juma'a a ce a tashi ƙarfe 12 don masu zuwa masallaci su tafi, amma dai ƙasar bata da addini.
Don masu masallaci su tafi. A haka ɗin.
Eh, a haka din bata da addini. So ba zai taɓa yiwuwa, tunda addini ɗin nan a ran mutane yake kuma yana nan, ba za a taɓa tafiya babu shi ba. Ai tun farko rashin hankalin da Najeriya aka yi kenan muka yi zance don mu ne. Wato da addini din da zamantakewa ba zai taɓa rabuwa ba. Shi addini wani abu ne da yake ran al'umma, wanda in ka kuskura ka ce za ka cire shi ma mutum, sai ka cire masa ransa. Zai tsaya zai ce ka cire masa ransa.
Gaba ɗaya.
To ƙwarai da gaske.
Kamar yana tare da ran kenan a haɗe.
Yana tare da ran mutum a haɗe. Za ka iya zuwa gidan shi ka ce ba ni dukiyarka, duk abin da ka mallaka, ya ce maka gashi. Amma wani idan ka zo ka ce mishi to yau za ka bar addininka, to kai da shi sai dai ku mutu, sai dai ka kashe shi.
Wato an samu wani sabon al'amari kenan.
Ehe, to kaga idan ya zama haka ne, duk dokar da za a yi dole ne a duba addinanmu da muke da su a Najeriya. Ya zama wannan abu zai bata tarbiyya ko ba zai bata ba ta addinan. Addinanmu nan da muke da su, musamman harkar tarbiyya, gaskiya yawanci duka biyu ba su amince da gurɓata tarbiyya ba. Domin dukkan sun amince da a yi aure, ka haifi yara, ka ba ma yaranka tarbiyya, tarbiyyar da ta dace.
Ba tare da ka bar su kara zube ba.
Yawwa, kara zube ba dukka. So duk dokar da za a yi dole ne a duba a bi tsarin addinan, sai kuma ya zama dokar tana da tsauri. Domin in ba ta da tsauri din, ta yi sako-sako da yawa, shikenan sai zama
Za a ci gaba da taka ta kamar yadda ake take ne yanzu.
Take ta kawai za a yi. Waɗanda ake da su ƙanana ƙananan ma da ake da su, shine abin da wata shekara ana tuna Naja'atu Muhammad take cewa doka a Najeriya kamar kare ne mai haushi, baya
Baya cizo.
Baya cizo. So za ta ma haushi fa a ce maka akwai doka, amma in kai ba abin da zai faru.
To dakta, idan muka koma kai tsaye cikin jami'a wajen ku, kana ganin idan misali wajen ɗalibai da suke shiga cikin ajujuwa wajen ɗaukar darasi da waya, idan aka saka wani mataki na daina shiga cikin wajen ɗaukar darasi da waya, zai iya kawo wata gudunmawa?
Musamman dai a ce manyan ne. Wato gaskiya dama mu ɗin kanmu muna da matsala. Muna da matsala domin ya kamata a zamantakewa na jami'a ko wurin da kuke, ko kai a matsayinka na malami, ya kamata a ce akwai dokoki. Waɗansu suna da shi, waɗansu ba su da shi. Ga wurin da ba za ka je da waya ba, ga abin da ba za ka yi ba, ga abin da ba za ka yi ba. Amma shi dama ɗalibi ɗan jami'a, kullum ina faɗa, tun muna university ina tuna wannan ina faɗa, duk duniya ban taɓa ga mutumin da yake da right, yake son right nashi kamar ɗan jami'a ba. Ka san shi kila zai iya kashe al'umma ma, ya ce idan yana da right zai iya kawo abin da zai kashe al'umma, ya ce a shi yana da right ne.
Yana da 'yanci.
Eh, yana da 'yanci ne, yawa, shi 'yanci, yana son 'yanci.
haka.
So son 'yancin nan nashi, ko da ke at this age dama haka ne, kamar wanda suka karanta ilimin psychology mai kenan, halayyar ɗan adam.
Halayyar ɗan adam, na'am.
Sun sani duk yaron da ya kai shekara dan wannan shekarun da ya 18, 19 zuwa 20 da kaɗan ɗin, To in ba an samu an kula da shi da kyau ba, za a iya samun matsala da shi, domin a lokacin shi yana ganin shi ma mutum Yawwa, daidai yake da kowa.
25 haka. Kamar daidai yake da kowa kawai shi ma.
So ya san yana ga shi yanzu duk abin da yake yancinsa ne, ba mai take masa shi. To lalle lalle haka ne, amma sai a duba, domin shi yaro ne, akwai abin da ba zai hango ba, illar da ba zai hango ba. Ya kamata a hana shi waɗansu abubuwa domin illar da zai faru idan ya aikata.
Na'am. To dakta, A matsayinku na malaman jami'a, idan aka ce akwai wasu kamar tarurruka na wayar da kai kan irin waɗannan abubuwa, yadda ya kamata ka mu'amalanci wayar salula da kuma su kafafen wato ainihin sadarwa na zamani, kana ganin shi ma zai ba da wata gudunmawa?
Sosai ma kuwa.
Ai ya kamata a ce dama akwai ba fa malami kawai ba. Na ce maka duk wanda yake aiki da wayar salula ya kamata a ce a kawo masa ka'ida. Gaskiya.
Wato rashin sanin yadda ma ya kamata a yi amfani da ita shi yake sa.
Rashin sani, babu lokacin da ba mu aiki da shi. Sallah za ka yi, ana assalamu alaikum sai ka ciro waya a jihu.
Shine abu na farko da za ka fara.
Shine abu na farko kafin ka fara tasbihi.
Daga an tashi daga bacci.
Ana tashi daga barci zai duba message nawa suka shigo masa daren jiya. Ba zai kwanta ba fa ƙwarai da gaske, ba zai kwanta ba sai ƙarfe 2 na dare yana tare da wayar.
Mai yiwuwa a baccin ma an yi mafarkin.
Shine na ga wani bidiyo.
Na'am.
Wannan abu ya ban tausayi sosai sosai a India.
Mm.
Wato wata malama ne tana karantar da yara 'yan makaranta.
Mm.
Suna zaune haka a aji, yara na 'yan firamare, ƙananan yara. Tana koyarwa sai ta ce za ta yi musu tambaya.
Mm.
Kowa idan ya girma me yake so ya zama a rayuwar shi?
Mm.
Sai ta fara bin layi layi. Ta kira wannan ta tambaye shi, shi me yake so zai zama? Sai ya ce ai shi yana son ya zama tsuntsu.
Mm.
Ta ce a me yasa kake so ka zama tsuntsu? Sai ya ce ai shi ya ga tsuntsu yana firewa ya tafi a duk inda yake so, shi ma yana so ya zama haka. Ga halin yaro eh.
Allah sarki. Mm.
Sai ta tambaya wata yarinya, kefa? Ta ce ita tana so ta zama zomo.
To.
A'a, me yasa? Ta ce saboda zomo na gudu. So kowa dai yana kawo abin da kawai yake tunani shine yake burge shi.
Abin da yake burge shi. Mm.
Wata yarinya tana can tana gefe.
Mm.
Duk abin da ake yi din na hankalinta ma ba a nan yake ba.
Ita tana can tana wani tunani.
Ita tana nan tana wani tunani, hankalinta na kan kujera tana rubutu tana wasa.
Mm.
Sai malamar ta hange ta tace a'a, ke kin san abin da ake a class? Sai ta daga kai haka ta ɗan razana. Alamar dai bata ma san inda take, hankalin ma ba yawa, hankalin ma baya wurin.
Mm. Ba ta tare da haka.
Sai ta ce mata ana tambaya ne me kike so ki zama idan kin gama makaranta?
Mm.
Sai ta ce, tana daga kai sai ta ce ita tana so ta zama smartphone. Wannan wayar, wannan wayar zamani.
Wato wayoyin nan na zamani da ake amfani da su.
A'a.
Mm.
Sai malamar ta yi mamaki sai ta tambaye ta to me yasa kike so ki zama wannan waya ta zamani? Sai ta ce, sai ta fara ba da dalilai.
Mm. Na'am.
Ta ce mamanta tana son wayarta fiye da yadda take son ita.
Babar yarinyar tana son wayar salularta sama da yadda take son yarinyar.
Eh, yau tana son wayar salular fiye da yadda take son ƴar tata.
Mm.
Ta ce mamanta idan ta dawo aiki ba ta mantawa, tana dawo aiki za ta sa wayarta caji, amma tana mantawa bata bata abinci ba.
Na'am. Mm.
Ta ce babanta yana kwana da wayarsa kusa da shi, amma baya kwana tare da ita yarinyar karama.
Mm. Tana can a gefe.
Ita tana can a gefe.
Mm.
Duk waɗannan da ta duba ta gani sai ta ga a'a, wayar salula ɗin ashe idan ka zama ita za a kula da kai. Ƙwarai da gaske, haka ne mana.
Wato bisa wannan dalili take son ta zama wayar salula.
Wannan dalilin take so ta zama wayar salula. Kuma haka ne.
Mm.
A yau inda za a ce za mu kula da yaranmu, mu kanmu, kar ka je ko ina, mu kanmu mu kula da yaranmu, ka kula da tunaninka.
Mm.
Kai kanka ka kula da tunanin, kai kanka ka kula da kanka ba ma wani ba.
Kamar yadda kake.
Kamar yadda kake kula da wayarka. In Allah ya yarda za ka samu ci gaban rayuwa.
Mm. Na'am.
Za ka yi abin da zai ba da mamaki. Za ka iya ɗaukan waya ka zauna da ita, ka yi awa 5 baka gaji ba.
Mm. Ba tare da gajiya ba. Wani lokaci sai ka kira mutum sai ya yi mamaki.
Ba tare da gajiya ba.
In ka ce masa ai muna da koko a'a ai lokacin karatu yayi ko wani abu makamancin haka, sai ya ce maka wai yanzu ƙarfe nawa?
Ƙwarai da gaske. Yawwa.
Saboda me?
Saboda hankalin yana can.
Hankalinsa yana can.
Sai mutum ya ce a'a, har an yi sallah ne?
Mm.
Eh, ba don komai ba saboda dama hankalin ba a nan yake ba.
To Dakta, kai tsaye mu gangara manya-manyan kafafen sadarwa kamar rediyo da kuma TV. Waɗanda wani ko da tambayarsa kai ƙarfe nawa ya ce maka ƙarfe kaza, ka ce ƙarfe kaza kuma agogon ka yana tafiya daidai, zai baka dalili babba da cewa ai a gidan rediyo kaza ya ji an faɗa shi ma ya saita. Ko a'a a gidan talabijin kaza ya ji an faɗa ya saita.
Shi yasa muka faɗa, shi yasa dama muka faɗa cewa su ɗin nan wato sun ɗauka harkar malinta ne fa.
Ya ya kamata gidajen TV da rediyo su kasance? Na'am. Mm.
Harkar malinta ɗin nan shine dama kula da al'umma. Hakkin al'umma ne a kansu.
Mm.
Duk abin da za su yi ya kamata su yi shi da gaskiya.
Na'am.
Sai yasa shi ɗin mu gama garin mutane mun riga mun ba da hankalinmu, mun ba da tunaninmu, mun ba da komai mu a kansu.
Mm.
Mun riga mun miƙa musu kanmu ne. Idan kuka ce mana ƙarfe 10 ne yanzu, in na duba agogona ba ƙarfe 10 ba ne yanzu.
Mm.
Idan ya da minti 10 sai in canja in dawo da shi ƙarfe 10.
Mm.
Ba don kuma ba sai in ce nawa ne ya min ƙarya, naka shi fi gaskiya don na riga na miƙa kaina gare ka.
Mm. Na'am. Wato wata amana ce ta al'umma take rataye a wuyansu.
Amanar al'umma ce a wurin su yanzu fa. Amanar al'umma ɗin gaba ɗaya.
Mm.
Duk abin da za su yi Ya kamata su duba idan ka faɗa menene illar da zai biyo bayan abu. Ba kawai ka ɗauko magana duk yadda take, duk yadda take. Ko da akwai gaskiya, ko da akwai gaskiya, ka duba illar da za ta biyo bayan idan ka faɗa. A lokacin
Wato ba neman kawai in kawo labari a yi rububinsa ba.
Babu gaskiya. Akwai abin da dole ne ka duba menene zai biyo baya. Akwai lokacin da ina karanta wani jarida, lokacin da aka rushe, Buhari ya kai karan zaɓe, na manta ko na 2007 ko 11, tsakanin 2007 ko 11, da aka je kotun koli suka duba suka gani, suka ga yana da gaskiya. Zaɓen na ina ji 2007 ne. Alƙalan biyar, uku suka ce yana da gaskiya. So tun da mafi rinjaye sun ce yana da gaskiya, kamata a rushe zaɓe. Amma sai suka ce to ana duba illar da zai biyo baya fa idan a rushe. Dalilin da yasa suka bari kenan. Kaga ko da kana da gaskiya, za a duba illar abin da zai biyo baya. A kwanan nan Buhari ya yi magana akan sake Sambo Dasuki. Yan jaridu suke masa maganan cewa, "Ah, to kai ai ka ce kana bin doka da abin gashi kuma kun ki sake Sambo Dasuki." Sai ce ai yancin mutum shi kadai bai kamata ya shi kaɗansa ya zama illa ne ga gama garin al'umma ba kuma. Don yancin ka kai kaɗai, lallai mun yadda kana da yanci. Tunda kotu ta ce a sake ka, lallai kana da yanci, ya kamata a sake ka, amma muna duba illar da zai biyo baya ne. sai ya sa na saki.
Na sakin da za a yi.
To kaga duk abin da za su yi ya kamata su duba illolin. Kamar misali yanzu abin da ya faru na Kano nan. An zo, ko da yake akwai ko da gaskiya ko ba gaskiya, wallahu alamu, an zo an sake abu, ya zo ana so a zama rikici. Akwai jaridar da na karanta, yaran da suka je suka yi zanga-zanga, yara biyu ba su dawo ba.
Ya cakuɗa kan al'umma da sauransu.
Akwai jaridar da na karanta akai. Yara, kaga ko da wannan kawai in aka duba illan da yake kan wannan, Ya fi mana.
Ya fi.
Ah, ka saki labari, eh lalle kuwa gaskiya ne ko ƙarya, wallahu a'lamu, kadara shi gaskiya ne, amma an rasa yara biyu. Rasa rai da sakin labari, wanne yafi muhimmanci? To idan kaga so ana ya kamata a duba illolinsa, a duba me abin nan zai kawo menene kafin ka saki labari.
Gaskiya ne. Kafin saki. To masha Allah.
Saboda hankalin al'umma din gaskiya gaba ɗaya dukkanmu zance akan wannan din ya koma.
To dakta, kai tsaye a yi sallama da masu kallo da kuma saurare, saboda lokaci ya riga ya yi. A nan za mu daɗe tabarma wannan shiri. A yi sallama da masu sauraro.
Masha Allah, Assalamu alaikum.
To jama'a masu kallon mu, kada dai ku manta, a wannan rana shirin namu ya tattauna ne akan mahimmanci da kuma gudunmawa ta kafafen sadarwa da kuma matsalolin da ake samu ta waɗannan kafafen sadarwa, musamman na zamani, tare da daktan namu Dr. Kawu Waziri daga jihar wato ainihin Gomben tarayyar Najeriya. Muna ƙara godiya ga dakta. A madadin ɗaukacin abokanan aiki da kuma waɗanda wato ainihin suka sarrafa mana na'ura, sai jagoran da ya wato ainihin haɗa wannan shiri, Malam Umar Isa, sai ni da na jagoranci gabatarwa, Abdulaziz Rabiu Jikan Liman, nake muku fatan alkhairi da fatan gobe za ku kasance da wannan tasha domin jin shirinmu na musamman akan shugaba na gari. Allah ya tashe mu lafiya, sai gobe.